Da suke zafin kai da wauta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Laraba, 6 ga watan Sha'aban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 3, watan March kenan, miladiya 2021. Zan ɗan yi takaitaccen tsokaci akan wani abin da ya ɗauki hankali na tun jiya, wanda ban so na yi magana a kai ba, amma wasu dalilai da na ga suna tarahum, suna ta kai komo, ya sa dole zan yi magana akan wato wannan ƙadiyya ɗin. Ba wani abu ba ne, shine ƙadiyyan wannan wato jawabi da Malam Aminu Daurawa ya yi, jawabin da ya jawo cece kuce, har aka samu wata yarinya a nan Kano ta yi maganganu na rashin kunya ga shi Malam Aminu Daurawa. To, wanda hakika mun fito mun yi nasihu a kai. Ina tsammanin wanda ya saurari karatun da na yi shekaran jiya, na faɗi bai dace a ce yara marasa kunya, 'yan TikTok, yara waɗanda ba su da tarbiyya, su ne za su na fitowa malamai idan sun yi magana suna ƙoƙarin wato tada ƙayan baya ko su ce da su yi raddi wa malami ba, bai dace ba. Shekaran jiya na yi wannan jawabin sosai, har da yawa daga cikin 'yan uwa suke kira na suke cewa ai kamar ma ina goyon bayan maganganun shi Malam Aminu Daurawa ne, wanda kuma ba wai goyon baya ba ne. A'a, ni dai a yanda na fahimci maganan, na fahimci magana ne da ya yi da wani manufa, amma sai aka fassara maganan da wani manufa. Amma a maganan nasa akwai kuskure na yanayin yanda ya yi amfani da kalmomi wajen bayyana abin da yake so ya faɗa. To, na yi jawabin da na yi, kuma jawabin da na yi, wabillahi taufiƙi, Allah ake nufi. Kuma tun kafin ɗaya daga cikin malaman da yanzu suke fitowa suke azarbaɓi da sunan za su hallaka wasu, wato tun kafin ɗaya daga cikinsu ya fito ya yi magana, na yi magana, na yi nasiha ga mata waɗanda suke wato shishigi da yara jahilai wanda suke shishigi akan maganan malamai, suke shigewa gaban malamai su ce da su ɗauki magana ko da su mai da martani ko sauransu. Duk na yi wannan magana. Amma abin da ya bani mamaki shine yanda wasu malamai suka ɗauki abin da zafi, suka yi ma abin ɗiban karan mahaukaciya, yanda suke nuna kaman an zagi wani annabi ko an yi wani ta'addanci ko an yi ɓatanci ga annabi ko wani abu, ana maganan akwai wawaye, ana maganan a'a za mu sa a yi hukuncin kisa, ana maganan da sauransu, duk wa'innan abubuwa. Wallahi tallahi, wato abin mamaki ne kaga yana fitowa a bakin ɗalibin ilimi, ballantana a ce malami. To, wannan saƙo da nake so na isar, na ga mutanen Izala suna ta hurga saƙuƙuwa ta ko ta ina, ta ko ta ina, kuma duk saƙon ma ya biyo bayan saƙon da na yi ne. Duk saƙon da wani a cikin ku ya yi, ya biyo bayan saƙon da na yi ne. Kuma na yi saƙo public a duniya cewa wannan yarinya da ta yi wannan abu ta yi abin rashin tarbiyya da rashin ladabi, kuma lallai ta shiga cikin taitayinta da hankalinta. Malami idan ya yi magana, ba jahilai ba ne suke fitowa su mayar wa malami da magana, tare da dukkanin girmamawa. Kuma ba wai Malam Aminu Daurawa bai yi kuskure ba ne a maganan, ya yi kuskure cikin yadda ya jera maganan, ya yi kuskure, amma muka yi mata nasiha. Maimakon ku fito ku yi musu nasiha, sai ga magana fafau fafau ta ko ta ina, kawai magana kaman an yi ɓatanci ga annabi ko wani abu, wanda abin ya bani mamaki. Saboda haka ya zamo dole, kaman yanda na fito na yi magana akan wannan yarinya ga su'ul adabin da ta yi, kuma wato ta mai da hankalinta, na ja mata kunne. To, na fito karo na biyu ina kira gwamnati su sa ido akan al'amarin, kar wasu su je su nemi su hallaka wannan yarinya. Gwamnati su sa ido a ciki. Jiya an turo min wani ɗan ƙaramin audio na wani matashi ɗan shaye-shaye yana cewa Wallahi sai mun yi mata kaza, sai mun yi mata kaza, sai mun yi mata kaza, sai mun yi mata kaza. To gashi kuma na ga a rubuce an ce wai Hizba suna neman ta. To dan Allah dan Annabi, kar hamiya da jahilci kuma ya sa a yi jahilci wanda ya fi wanda ita ta yi. Dan ina ganin a jawabin da ta yi bata ma ambaci sunan Malam Aminu Daurawa ba, bata ambata ba. Sai dai ta saka magana kuma duk wanda ya ji ya san da shi take, amma bata ambata ba. Bata ce da wane nake yi ta tararo sunansa ba. Kuma da ake ce ta kunduma ma uwansa ashar, ban ji ba ni, na saurari jawabin nata ban ji ba. Ta yi maganganu dai na rashin kunya wanda ba laifi a yi Allah wadai, a kira ta, a ja mata kunne, a ladabtar da ita akan wannan. Amma me ya kai ga maganganu ta Gombe, ta Kaduna, ta ina ne, maganganu kawai kaman yaƙi, kaman an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haridan iza ma sima kasfan jahuhu wa iza yusamu ilahuhu lam yahrudi. Saboda haka malami shi a ɗabi'an malami idan an yi taɓatanci ko an taɓa shi da sauransu, ba wai zuwa yake yi ya ce shi zai ɗauki mataki ba. Me Allah ya yi umarni wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil mushrikina. Kayi afuwa, kayi amfani da haƙuri da kawaici. Ba gashi nan ba, wani irin abubuwa ne ba mu karanta ba cikin tarihin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, wanda babu irin jafa'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gani ba, babu irin izgili da bai gani ba da zagi da sauransu, amma mai manzon Allah ya nuna mana? Saboda haka matakin da wasu suke ce za su ɗauka, to lallai ina ba da shawari. Akwai waɗanda muka ji suna maganan cewa wato sun bibiyi hanyoyin da za su ɗau mataki akan wannan yarinya. To don Allah don Annabi, kar a zalunce ta, don Allah. Abin bai kai ga haka ba. Ko a kotu aka je, abin bai kai ga a ce wai wannan yarinyan an mata hukuncin kisa. A'a, da a yi mata kaza, akwai wawaye, akwai wanda ko kisa muka ce su yi da su yi. Ku ji wannan maganan na wani ɗaya daga cikin wanda ya yi ikirarin suna da waɗanda suke da wato wauta, waɗanda ko da kisa aka ce su je su yi za su yi. Ku ji wannan jawabin, sannan na saka muku wani jawabi ɗin insha Allah.
Zuwa ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka ko waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan. So da ita wannan da ta yi wannan da ire-irenta da suke wannan rashin tarbiyyar, muna tura musu saƙo. Dukkan wanda zai yi magana akan social media irin wannan, to ya san me yake faɗa. In ba haka ba, in ka zo kai mana wauta, to muna da wawayen da za mu tura maka sama da kai. Ba maganin aya ko hadisi, mataki za su ɗaukan maka irin matakin da kai na wauta. Wannan rashin tarbiyya ne da rashin mutunci da ita wannan yarinyar ta ainihin wato. To abin da zai biyo baya.
Yanzu ku ji irin waɗannan matakai da wannan uslubi da shi wa wannan ɗaya daga cikin malaman Izala ya yi amfani da shi. A hakika a Malam Musa, ba haka ake yi ba, ba kuma haka ɗabi'an malami yake ba. Ka yi ikirarin kuna da wawaye, wawayen da sun fi wane wauta. Me ya haɗa malami da wawaye? Malami ai shi wanke wauta yake yi, malami wanke jahilci yake yi, malami wanke ƙauyanci yake yi, ya shigo da mutum cikin hasken ilimi ya raba shi da wauta. Amma dan me da ka yi ikirarin kuna da wawaye, kuna da wanda ko da ku iya sa su je su doki mutum, idan ma su je su yanko kan mutum ne ko su ɗauko ran mutum ne, ya ce kuna da wanda da ku saka su su abin nan. Wallahi tallahi wannan maganan naka mummunan magana ne, mummunan magana ne da wato na farko mummunan lamba ne ga a ce malami mai da'awa zai yi irin wannan ikirarin yana da wawaye, yana da wawayen da yake shugabantansu, yana da wawayen da ko saka su yayi su yi kaza za su yi. Mahukunta su shiga cikin wannan al'amari, su duba al'amarin wannan yarinya, kar wasu su mayar da al'amarin hauka su je su hallaka ta. Kada wasu su mai da al'amarin hauka su je su hallaka ta. Kaga suna nuna alaman ko malamin su yayi kuskure, idan an masa gyara Da su ɗauki mataki akan mutum. Bai dace ba irin wannan abin. Abun bai kai ga rai ba, abun bai kai ga duka ba. Sannan wasu maganganun da na ciro su, wanda shi ma na ji da safen nan maganganu ya kaure kawai ana ta yi. Bari ku ji wani shi ma daga cikin rikakkun salafawa wanda shi ma ya fito yana bin kadin magana.
Yanzu ita wannan yarinya da ta zo take har zagin Malam Daurawa fa ta yi fa, har zagin sa ta yi, har ta zagi mahaifiyar shi, cewa inda mahaifiyarsa ne zai faɗi wannan maganar a kanta kaza kaza, wanda wallahi tallahi wannan cin zarafin da wannan cin mutuncin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu zuba ido akan shi ba. Wallahi ba za mu yi shiru akai ba. Wala Allah inda ni aka taba ko kuma ta personality nawa aka taba, wallahi ba zan yi magana ba. Ni bana magana dan ka taba ni, ka je can kai ta taba tabanka. Amma wallahi tallahi duk ranar da ka ci zarafin Alqur'anin Allah, ko ka ci zarafin hadisin manzon Allah, ko ka ci zarafin wani malamin sunna daga cikin malaman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi baka isa mai shiru mu rabu da kai ba, ko kai wane ne, ko kuma in ce ko kai uban wane ne, wallahi baka isa mai shiru mu barka ba.
To kaga wannan malami ma yayi jawabai da yawa. Da a ce jawaban da malaman nan suke fitowa su yi nasiha ne da jan hankali da nuna wato abin da ya dace, da wallahi duk wannan ba laifi ba ne kafin su yi na yi. Duk da ba ƙungiyar mu ɗaya da shi Malam Aminu Daurawa ba, kilif ɗinmu ba ɗaya ba, amma wannan yarinya da ta zo ta yi wannan magana na fito na nuna kuskurenta, na fito na nuna Malam Aminu Daurawa ba ya yi magana ba ne don ya ci mutuncin ya mace, ya yi magana ne yana nuna walakantan duniya, sai ya biyo kan maganan mace, amma shi ma ya yi kuskure wajen yanda ya yi amfani da ma'anoni da kalmomin da ya yi suranta mace a wannan gaba ɗin. Na yi nasiha kuma ma yarinyan, to da nasihan nan da na yi shi kuka ɗauka da ya fi muku. Amma cewa ko uban waye, cewa muna da wawaye, cewa da mu ɗauki mataki, har ya kai ga wasu yaranku suna maganganu, suna cewa wallahi ko ‘yar waye sai sun je sai sun yi fata-fata da ita, sai sun hallaka ta, sai sun yi kaza. Me ya jawo wannan? Akwai yara waɗanda gardamammu ne, so suke kawai a hassala aɗifansu kawai a saka su. Yanzu wannan maganan naku da kuka yi, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da a zuciyarsu suka kintsa wani abu dangane da yarinyar, ko da ku ba ku ce musu su je su yi ba. Allah kaɗai ya san adadin wanda suka kintsa wani abu dangane da su je su hallaka ta, Allah kaɗai ya sani. Me ta yi? Me ta yi haka? Yanzu har izala za su ce an zagi malami saboda Allah da Annabi, saboda Allah fa, saboda Allah fa. Abin da ta yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma yaushe har izala suka fara jin zafin taɓa malami da zagin malami? Yaushe kuka fara jin zafin taɓa malami da zagin malami? Yaushe? Ai wallahi in kuna da kunya, kuna da mutunci, kuna da ta ido, wallahi tallahi idan an zagi malamin kuma ɓoyewa za ku yi, ba za ku yi magana ba. Sabida irin badakala da yanda kuka yi da jigajigan malamai wanda suna kabari ma suna kwance a kabari sama da shekara 500, amma ba ku bar auna musu bama-baman zagi da ashariya da cin mutunci da walakanci ba. Ba ku bar rayayyu ba, ba ku bar matattu ba. Wannan maganar da nake ba ina yi da Malam Aminu Daurawa ba ne, ba da kai nake ba, shiga barta malam, ba da kai nake ba. Ina yi ne da waɗannan 'yan barandan da suke nuna da su hallaka wani akan an taɓa wani. To wallahi kuma da hankalinku. Maza maza gwamnati ta shiga cikin wannan al'amarin. Ba mu yarda a zalunci wannan yarinyan ba, ba mu yarda ba. A'a, babu laifi kamar yadda Hizba suka neme ta, Hizba kuma kada adifa ya ɗauke ku da yanda social media ta ɗau ɗumi akan wannan maganan, ku je ku ɗauki abin da ba haka ya dace ba. Ba yanda aka ce idan mutum ya yi wani abu na kuskure na saƙon baki, kuma yarinyan nan na ji kilif ɗin magananta da ta fito ta ce, "Malam, dan Allah ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba." To duk zaluncin mutum da tsaunin zuciyar mutum aka ce masa dan Allah ya haƙuri, daban da malami, wallahi tallahi zai yi haƙuri. A ce maka dan Allah, dan Allah wane ya haƙuri, za ka yi haƙuri. To ta fito ta ce a yi haƙuri. Na menene da ku kaure da cewa ko uban waye sai kun sa an je an kamo muku, da ku sa a kamo shi, a ɗauro shi, a yi waye, a yi waye, har yaushe irin wannan?
Saboda wannan
Har yaushe?
Wallahi ban ji daɗin wannan abin ba. Kuma yanzu in waɗannan waɗanda suke maganan da su sa a kamo mutum, a hukunta mutum, in ma yanko kai ne, da waɗanda suke wannan maganan fa su ne yanzu ake ikirarin su ne malamai. Ina ma a ce wawayen cikin sun ne suke wannan maganan, sai mu ce a'a, tunda wawaye ne waɗannan ba malamai ba ne, a kau da kai gabarin su. To malamai ne fa suke fitowa suke wannan kumfan bakin, suke tsimurmurin magana haka, suke kwatsa magana wai akan an zagiwa ne. Har yaushe irin wannan? Yarinya ta yi rashin kunya, amma a cikin maganganunta ma ban ji yadda ta kama suna ba, amma dai kowa ya san da shi take yi, kuma ta yi laifi, kuma babu laifi a ɗauki matakin ladabtar da ita ta yadda gaba ba za ta yi ba. Amma fa gwamnati abin da za ta sa ido da mahukunta, ga wasu nan suna nuna za su ɗauki matakin da ya shige hankali, kuma za su ɗauki mataki irin na wawaye akan al'amarin. Yanzu ga wani ma wanda ɗazu shi ma na ga maganarsa, shi ma ya fita daga giya, an zagi shehin malami.
Ibrahim Daurawa, hasib hafizin Qur'ani, malamin hadisi, malamin tarihi, tsohon dan gwagwarmaya, dattijan malami, ba yaro ƙarami ba, ya aurar da 'ya'ya, malamin da yake cikakke sahihi, tun da ya taso rayuwarsa a hidimar addini yake, ya zo ya yi bayani na hankali. Wallahi yarinya ta fito yar banza mara mutunci, ta kare masa wulakanci sarranta. Wa'annan matan da kake gani da suke iskancin na a TikTok, wallahi tallahi al'ainu ne akan su, baki ne akan su, ko dai na iyaye ko na makota ko na mutanen gari. Wannan iskancin da suke, wallahi baki ne akan su. Ina fata an gane. Shi yasa zaka ga yarinya tana abu, kai kana ganin ta kaga yar hau.
Yanzu duk cikinsu babu wanda ya amfani da uslubin da muka duk cikinsu babu wanda ya amfani da uslubin da muka yi amfani da shi. Mun muka fito muka ce ai maganan ga yanda yake fa, ga yanda ya tunkara a magana, ga yanda Malam Aminu Daurawa ke faɗan maganan nan. Mu zamo cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. In za mu ji magana, mu ɗauki magana mai kyau, kar mu na neman gaban da za mu kawo taɓargaza, mu kawo lalacewan al'amari. Muka yi nasiha, amma su ga irin nasu: ‘yar banza, mara mutunci, al'ainu baki ne a kanta, kaza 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 kaza. Har yaushe malami zai na irin sake baki haka, sake baki yana zaren magana haka? Ina ladabin malanta a bakinka? Ina ladabin ɗalibta a bakinka? Kalaman da ya kamata a ji a bakin malami haka yake? Mutum ya yi laifi ka tsine masa? A je a karanta mana halin manzon Allah: laisa bila anin wala fahashin wala ayyabin wala madahin. Manzon Allah ba mai alfasha ba ne. Manzon Allah ba a taba jin annabi ya ce Allah wadaran wane ya tsine masa albarka ba. Annabi baya yi, ba mai aibanta kowa ba ne. Kai sai da tuna Aisha ta ce wa man taqama li nafsihi qattu illa idan tuhika hurmatun min huramillahi. Annabi bai taba a taba yi ma annabi laifi annabi ya ce sai na rama na ɗauki fansa ba. Tunda manzon Allah yake ba a taba ba, sai dai idan an taba alfurma daga cikin alfurman Allah. To kai Malam Aminu Daurawa, ina kira a gare ka, ka fito ka ja hankalin waɗannan waɗanda suke ikirarin da su ɗauki wannan mataki, kar a kanka aje a yi wani aika aikan da zai biyo bayan duniya da abin aibatawa da abin zage-zage. Dan Allah, dan annabi, dan Allah. Ku kuma wannan hanya da kuka ɗauka da salo da kuka ɗauka akan wannan yarinya ba shi zai sa ta shiryu ba. Yanzu wannan abin da kuke yin dai sa ta shiryu, dai sa ta bar abin da take yi, dai sa ta gyara abin nan ɗinta? Ba dai sa ba. Hanya ɗaya ne, ta fito ta ce, "Malam, dan Allah ka yi haƙuri, malam, na ji wannan magana, malam, dan Allah ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba malam, malam, na ji magana ne ban ji gaba ɗaya ba." Wallahi ko ƙarya take yi, ko ƙarya take yi, wallahi ya kamata idan kun san ladabi na musulunci da rangwame na musulunci da yanda musulunci yake son ya ga mutane sun shiryu, wallahi to za ku tarairaye ta. Ke yaya daki haka saboda Allah? Ai ba haka malam yake nufi ba, a ja hankalinta. Amma kun zo, wasu sun zo sun bazama suna magana muna da ƴan shayi, muna da ƴan menene, ƴan wawaye, muna da waye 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 waye. Yaushe malami zai zo yana ikirarin yana da wawaye? Malami ya zo yana ikirarin yana da wawaye? Dan Allah, dan annabi, dan Allah, wannan da me yayi kama in ban da jahilci irin na masu da'awan malanta na wannan zamani? Malami ya zo yana ce maka mu ni ina da wawaye. Anil mar'i la tas'altu wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi.
Duk wanda ya ce maka na da wawaye, to shi shugaban wawaye ne shi. In ji malami, gurinsa ba gurin wauta ba ne, guri ne na ladabi, guri ne na karatu, guri ne na sanin mutunci, guri ne na afuwa, guri ne na yafiya, guri ne na kawaici, guri ne na tsantseni. Amma ka zo kana wallahi muna da wawaye, ko kan mutum muka ce su je su tsamo mana, da su je su tsamo. Har yaushe irin har yaushe da Allah? Saboda haka kira ne zan yi a ƙarshe guda biyu. Na farko, gwamnati ta sa ido akan wannan al'amarin, kar ƙaramin al'amari ya faskara, kar ƙaramin al'amari ya faskara. Ga wasu sun fito suna ikirarin suna da hanyoyin da za su ɗauki mataki, ba kuma ta hanyar da shari'a ta tanadar ba, ba ta hanyar da dokan ƙasa ta tanadar ba. Sun ce suna da wawayen da za su jibigi mutum su lakaɗa masa duka, sannan suna da wawayen da ko cewa suka yi su kasan musu mutum da su kasan masa. To a kula da wannan. Ga wani ya ce sai sun dan uban mutum, ko menene ya ce ne wannan yaron na Gombe, wane ne uban mutum? Ga wani yana cewa ‘yar banza kaza kaza kaza. To yanda waɗannan suke waɗannan maganganu, suna hassala ɗalibansu. Ba a san ɗalibansu me da su je su yi ma wannan yarinya ba. Dan Allah ku tausaya mata, mutum ce ita, mutum ce ita. Ta yi kuskure, eh, ta yi kuskure. To shikenan, a mata nasiha, ko idan ba za a yi haƙuri ba, a yi hukunci a kanta, hukuncin da ƙasa ya tanadar da wanda addini ya tanadar. Amma ba hukunci irin na gauga'u, irin da na sufaha'u, bulaha'u, wanda su ne da su je su ɗauki mataki. Yanzu Allah kaɗai ya san mutanen da suke shirin su ɗauki wani mummunan mataki akan wannan yarinya. Kai, idan na ce maka akwai wanda da su nemi su je su ƙona gidan su yarinyan sabila da wannan fitina, wallahi tallahi ba maka ƙarya ba. Sabila da magana na malami da ake jin muryarsa hatsari ne. Akwai wanda jahili ne, ba da control. Jin wannan maganan kawai da ya ce da mu je mu banka ma gidan iyayen ta wuta, haka zai ce. Da haka wannan nasiha na ga da farko ina kira ga shi Malam Aminu Daurawa, dan Allah ya shiga cikin wannan magana, tunda duk maganan akan sa ake yi, ya fito ya haƙurƙurtar da ɗalibansu da suke ta wato karaji, suke kai ruwa rana, su ba su yadda ba an taɓa malam. Na biyu kuma ina kira zuwa ga gwamnati, ko in ce mahukunta, su sa ido a wannan al'amarin, kar su bari a kai abin yanda wato duniya da ta zo bata ji daɗin al'amarin ba. Na uku kuma ina kira ga su Hizba da na ji an ce sun nemi wannan yarinya, to dan Allah dan Annabi su yi ƙoƙari su kwatanta abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni akan wannan al'amari. Kuma ku da kuke zaƙin baki, kuke kumfan cewa kar a taɓa malamai, dan Allah dan Annabi, duniya daga yanzu ku ji, duk lokacin da kuka ji malami ya ɗala mimbari yana zagin wani ɗan siyasa, ko yana zagin wani sarki, ko yana zagin wani malami, ko yana la'antan wani, ko yana ce a kai masa wani wuta, to ku yi signing akan wannan mutumin ku ajiye, ku yi signing akan sunansa ku ajiye. Ni lokacin da naga wallahi tallahi waɗannan mutane suna kumfan baki, naga ƴan uwa suna ta magana akan wannan al'amari, wallahi mamaki na ta ji. Na ce, a ashe taɓa malami na da zafi, malami ashe ɗan malami abin daɗi ne haka, malami abin ƙauna ne haka. Ni na zaci ai mu ne da muke bautan shehu ne, mu ne da ake ce mana muna bautan shehu ne, mu ne muke san malaman mu. Ashe mu kan ma kaga san mu shehunan namu da muke yi kawai mu ba su kariya mu ce ba haka bane, wasu kuma su har tsamo musu. Allah ya sauke, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al-akfari ta'allaqat al-wuhushu bi azyalihi. Kuma ƴan uwa, ku yaɗa wannan abu sabila da abu kadin wannan yarinya, ku yi ƙoƙari ku yaɗa. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.